Muna kira ga manya-manyan 'yan kasuwa irin su Dangote, irin su Abdulsamad da sauransu wanda suke da kaya a kasuwa, ku tausaya, ku tabbatar da cewa farashi bai tashi ba, kuma Allah ya sa muku albarka cikin kasuwancin. Sauran 'yan kasuwa, ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa farashin abubuwa sun tafi daidai. Sannan sauran al'umma masu hannu da shuni, ku ciyar da al'umma a irin wannan lokaci da ake wahala. Qur'ani ya ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqarba aw miskinan za matarba. Duk alama ya nuna Ramadan na wannan karo za a yi shi cikin zafi da wahala. Al'umma a samu sauƙi, a tausaya. Irin kiran da muka yi ga shugaban kasa, muna kira kuma ga sauran 'yan kasuwa da sauran al'umma, a tausaya wa makwabta, a tausaya wa marayu, a tausaya wa bayin Allah, a yi ta sadaka. Duk wanda ya yi buɗe baki daga abin da ka bashi, Allah zai baka rabin ladan azuminsa ba tare da an ɗauka daga azuminsa ba. In ana kwatanta ladanka kamar ladan rabin mai azumi. Ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka. Allah ya ba mu ikon taimakawa.